Wannan asiri ne na mallakar ubangida. Eh, kana so ka mallaki ubangidanka ko uwar ɗakinka, kana so ka mallake su ta yadda duk abin da za su yi sai sun yi shawara da kai. Wala Allah kana da ubangida a siyasa, kana da ubangida a wani gidan sarauta, kana da ubangida a wani shago ko a wata kasuwa, kana da ubangida a wani kamfani ko a wata harka da kake yi. Saboda duk wanda ka gani a duniya ba wanda bai da ubangida, ko wane ne. Eh, sai dai a ce ubangidan shi ya rasu. Eh, amma duk wanda ka gani a duniya akwai wani wanda tasilarsa ne ka zama wani abu a inda kake a yanzu haka. To zai zama na kana da ubangida. To wannan asiri ne wanda za ka mallaki ubangidanka, ya zama na duk abin da zai yi sai ya yi shawara da kai. Duk inda zai je mai mahimmanci zai neme ka ka raka shi. Duk abin da zai yi ko na dukiya ko na shawara ko na tunani ko na wani abu sai ya nemi shawararka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asiri masu albarka, to yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri mai albarka na ɓangaren mallakar ubangida. Kafin nan idan kai kuke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani asiri na mallakar ubangida. Eh, kana da wani ubangida a siyasa ko a wani kamfani ko a wata kasuwa ko a wani guri ko a wani gida ko a wani gari, a wata ƙasa ko a wani guri ko a ina ne. In dai kana so ka mallaki wannan ubangidan naka, eh, ya zamana kana samun manyan kuɗi ta wannan hanya. Eh, kana da ubangida wanda ko da yaushe duk abin da zai sai ya yi shawara da kai, duk inda zai je mai mahimmanci zai neme ka ku tafi tare. Ta hanyar sa kaga za ka san manyan mutane, za ka san wasu mutane da ba ka san su ba, za ka fahimci abubuwa daban daban. To wannan asiri na mallakar ubangida, za ka sai wannan turaren ne, eh, turaren za'afaran. Idan ka sai wannan turaren yawuwa guda ɗaya, sai ka zo daidai misalin 12 na dare, za ka zauna sai ka kira sunan wannan mutumi ubangidan naka ko uwar gidan naka, sai ka kira sunansa sau 129. Sai ka fara karanta Yasin bayan ka shafa turaren, sai ka fara karanta Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim daga farkonta zuwa ƙarshenta, Yasin wal Qur'anil Hakim daga farkonta zuwa ƙarshenta zuwa sura. Za a karanta ta ƙafa 129. Washe gari sai a samu rago a yanka, sai a raba naman 129 a sadaukar da shi. Sai ka ƙara kiran sunan wannan ubangidan naka sau 129, sai a karanta Yasin daga farkonta zuwa ƙarshenta ƙafa uku. To shi kenan ka kammala aiki. Eh, in dai mallaka ne na ubangida fa ka gama wannan. Eh, duk inda ubangidanka zai je a rayuwarsa ta duniya sai ya yi shawara da kai. Duk abin da zai yi sai ya neme ka. Duk abin da za a je a zo. Sai ku daure ku danna mana
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe muna
sharing ta yadda za ku.